Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri namu mai albarka, wato So, wanda Rukayya Abdulhamid ta wallafa, ni kuma Abdulrahman nake karanta muku. Kar ku manta, kamun shiri ya ci gaba, in yanzu ka fara ziyartar wannan tasha, ka danna subscribe da alamun ƙararrawa, saboda da zarar mun sake sabon shiri zai dinga zuwa maka a kan kari. Na gode. In ba ku manta ba, a shiri na baya mun tsaya ne a inda Husna suka gama waya da Abdul akan za su haɗu washe gari, ta ɗauko waya ta ajiye a cikin jakarta saboda ta mai alƙawari. Ƙosawa ta gari ya waye, tun ƙarfe 9 ta tashi, ta faɗa bayi, ta yi tsantsara wani tsantsareren wanka. Tana fitowa gaban madubi ta zira, ta jera kayan kwalliyanta da yawa, ta shafa wannan, ta shafa wannan. Cikin fara'a da walwala tana ta saƙa zuci da zummar ta je ta haɗu da masoyinta, abin ƙaunanta, sahibinta wato Abdul. Mahaifiyarta ce Kubra ta shigo ta same ta, ta ce, "Lallai kuwa 'yar lelai, yau har kin tashi da wuri haka? Ke da sai kin kai 11 ko 12 ba ki tashi a bacci ba. Kuma na ga sai kwalliya kike yi da safe, lafiya, me ya faru?" Husna ta ɗan langwaɓar da kai, ta ɗan karyar da murya kaɗan. "Wallahi mama, zan je wani waje ne wallahi." "To, ina kuma za ki je? Kin san abbanki bai son yawan fitan da kike yi saboda tsaro." "Mama, kar ki damu wallahi, wajen wata ƙawata zan je, Rafi'a, wallahi mun yi alƙawari za mu haɗu da ita yau, kuma akwai wani muhimmin tattaunawa da za mu yi a kan jarabawar da ke tunkaro mu a makaranta." "Allah sarki 'yata, to Allah ya ba ki sa'a. Kin ji, ki kula da kyau. Shikenan, bari in tashi direba Audu ya kai ki." "Mm mama, ba sai kin tashi direba ba, ni da kaina zan tuƙa zan je." Kubra ta ɗan langwaɓar da kai. "To shikenan, ba damuwa. Anyway, ki kula a hankali, kin san yanayin cunkoson ababen hawa da safe suna yawa. Kin ji 'yata?" "To mama, da wace mota za ki fita?" "Mama, ni na fi son Anaconda. In tafi mun cif cif." "To faran ko jan?" "Bari in ɗau jan saboda jan kaya zan sa." "To shikenan ƙawata. To a kula da kyau." "To na gode mama." "To wannan kwalliya da kike yi haka, ke da za ki je gidan ƙawa kuma wannan cancan kwalliya da za ki ke yi haka, ai ta yi yawa." "Mama, ba za ki gane ba ne." "To ai na ga ke baki saba da yin kwalliya ba. Har kina fita haka, ko sha'anin biki ake sai in ga ke baki damu ki kwalliya ba. Shi na ga sabon abu ne, shi yasa nake magana ko? Ai ni ma burin mahaifiyata ga ita na cancaka kwalliya a ko da yaushe. Yadda nake da 'yan santaleliyar yarinyar nan, ina ga ɗan shugaban ƙasa ne zai aure ta." Husna ta juyo da sauri ta kalli mamanta. Ta ce, "To mama, duk wanda dai Allah ya bani, ai ni kwanciyar hankali nake nema da jin daɗi kuma da soyayya." "Eh, an san da kwanciyar hankali da jin daɗi da kuma soyayya, amma kuma ai ana buƙatar hutu, don ba zai yiwu ka sai da akuya ta dawo tana ci ma danga ba ko? Don haka sai ki kula da kyau, ki san wanda za ki soyayya da shi." Husna ta yi ajiyar zuciya. "Ba damuwa mama to." Mama ta fita ta batta, ita kuma Husna ta bi maman da kallo har ta fita daga cikin uwarɗakin. Ajiyar zuciya Husna ta yi mai ƙarfi, kana ta lallaɓa ta koma kan gado, tana kallon POP da ke saman ɗakin. Allah sarki iyayena, me yasa suke yin haka ne? Me yasa suke tunanin cewa kowa sai ya zama ɗaya? Shi fa talauci da arziki da Allah ne ya yi su, da mai kuɗi da talaka duk Allah ne ya yi su. Me yasa suka tsani talaka? Me yasa ba sa son talaka ne? Allah sarki Abdul bai da wata makusa, yana da kyau, yana da kyan halaye, yana da tarbiyya, ga ilimin addini da na boko. Sannan ga sanin ya kamata. Menene dan ya zo a talaka? Ai ƙaddarar shi ta zo a haka. Allah sarki masoyina. Ta janyo wayanta iPhone S Max fara, ta danna, tana duban lambobi, can ta danna kira. Yana cikin sama wani kaya a cikin kwando a wajen siyayya, kawai wayar shi ta yi ringing. Yana ɗagowa ya duba, Husna ce abar ƙaunar shi take kiran shi. Allah sarki, ya ajiyan zuciya ya ɗauko ya kara a kunnen shi. "My love, barka da safiya."
Amincin Allah ya tabbata a gare ka masoyina abin ƙaunata, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. In ka cinka yanzu me nake yi? Abdul ya ajiyan zuciya. In na cinka yanzu kin kwanta ne akan gado ko? Allah sarki, na kwanta akan gado ina yin me? Ban dai san me yake ba, amma dai na san tunanina yake, shi yasa ma kika kira ni. Allah sarki masoyina. Zuciyarmu ta zo ɗaya, shi yasa har muke gane duk abin da ke faruwa da junanmu. Kwastoman da ya zo siyayya ne ya daka mai tsawa a lokaci ɗaya da hayyacin shi, shi ya ma manta cewa yana serving ɗin wani ne. Malam da Allah, wannan wani irin wulaƙanci ne, in baka shirya yin kasuwancin ba, ba sai ka koma gida ba. Ya za a yi tun ɗazu ina miƙo ma abu ka bar hannuna a tsaye? Eh, an ɗauke ku ne fa don ku dinga zuba wa mutane kaya a cikin kwando, ba wai ku tsaya kuna shashancin waya ba. Malam, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kira ne mai muhimmanci. To ko kira ne mai muhimmanci ni ina ruwana? Ka san uzurin da ke gabana? Ansa ni dalla ban san dogon surutu. Nan take ya ansa ya sa kayan a cikin kwando ci gaba da bin shi. Ƙwalla ne ya fito daga idanun Husna. Allah sarki Abdul. Allah sarki Abdul. Albashin da ake biyan shi a wata ko kuɗin ice cream ɗin da nake sha a sati bai yi ba. Ina ma zai yadda in bashi jali ya fara wata sana'a, ya bar wannan sana'ar. Bari dai in je mu yi ta ta ƙare. Husna tashi ta yi, ta buɗe wardrobe ɗinta, tana ta kallon kayan sawanta. Kaya ne sun fi kala 100 shirye a cikin wata wardrobe wadda ta cinye bango ɗaya. Ta ɗauko wannan ta mayar, ta ɗauko wannan ta mayar, haka nan ta ɗauko wani jan atamfa mai ratsin golden. Kai da ganin atamfan ka san mai tsada ce sosai. Ta ɗauko ɗan kunne da zobe da awarwaro, gaba ɗaya set ne. Ta zo jikin madubi ta fara shiryawa, ta sassa su, sannan ta ɗauko wani turare mai masifar ƙamshi wanda zai iya karyar da zuciyar duk wanda ya ji ƙanshin. Shi ma ta sa, shi ma ta feffeshe duka jikinta da shi. Ta ɗauko agogo ja, shi ma ta saƙala a hannunta, sannan ta ɗauki mota. Ta saka takalminta ta ɗan yafa wani ɗan gyale ta fito falo. Mama ta gani tana kallon CNN. Ita mama manyan labaran duniya ce. Burinta dai kullum ta san me duniya take ciki, wane ci gaba aka samu a harkar business, kasuwanci. Dala so nawa ta hau a rana, euro so nawa ya hau. Su dai kawai burin su tara abin duniya duk da daular da suke da shi, amma su tunani suke ya za su ƙara tara. Mama ce ta katse ta daga duniyar tunanin da take yi. Kin tsaya kuma kina kallo na kin yi shiru. Mama, to ni zan tafi. To shikenan, ki gaida min da ƙawar taki kin ji? To shikenan za ta ji, kar fa ki daɗe fa kin ji? Kin san abban ki gobe zai dawo daga America. Dan Allah kar ki daɗe kin ji Husna ta? To mama na gode, sai na tafi. Fitar take da wuya Audu direba ya taho da gudu. Ranki ya daɗe, za a fita ne? To ai da kin gaya min. Tuntuni da na gyara wa motar fakin, da wace mota za mu fita? A'a Audu, kar ka damu ka ji? Ga wannan. Ta ciro 5,000 daga cikin jakarta ta miƙa mai. Audu ya kalle ta ya durƙusa ya godiya. Allah ya kare ki Hajjaju. Allah ya sake fi haka. A'a Audu, kai dai Allah ya sa ka wuce matsayin da kake ciki. Allah ya baka abin yi kai ma, domin ku gadi ba sana'a ba ce, ina tausaya ma Audu. Hajjaji kenan. Da a ce duka masu kuɗi za su zama irin ki, lallai kuwa da an ji daɗi a duniyan nan. Da a ce mutane za su dinga jin tausayin talakawansu, wallahi tallahi da Najeriya ta zauna ƙalau. Na gode Hajjaji, na gode, a dawo lafiya. Ba tunda kin ce ba kya buƙatar rakiya. Ba ka damu Audu. To shi kenan. Da gudu ya je ya buɗe mata gate. Ta shiga mota ta yi reverse ta gyara mata fakin, ita ma ta zo ta fice daga gidan. Ƙarfe 11:07 daidai na safiyar ranar Juma'a ta faka a bakin CD and Sons Supermarket da ke daidai wajen ƙofar Wambai. Fitowar ta ke da wuya ta tunkari supermarket ɗin. Tana shiga kawai raba idanuwa ta fara yi. Ta hango Abdul yana zaune yana lissafin kuɗi, ana lissafa kaya domin saboda an kawo sabbin kaya. Ganin ta da ya yi murmushi.
Dama da shi da Oga Sule ne suna da kyakkyawan fahimta sosai da Oga Sule. Ya ce, "Oga, madam ta zo, bari in ɗan je don Allah minti kaɗan." Ya ce, "Haba Abdul, ba ka da matsala, kar ka damu. Ka je ko? Ina tausaya ma soyayyar ku wallahi tallahi. Ina ma ni ne na samu 'yar gidan masu kuɗin nan. Kai da ai da kaka ta yanke saƙa." Ya ce, "Ai ita soyayya ba ruwanta da wannan abun. Kai dai kawai fatan Allah ya ba wa mata na gari." Kai wani irin mata na gari? Ana ma magana inda za ka samu dala ka huta ɗan barau ba kana maganan cewa mata na gari. Yau kai Allah ya baka mata gari. Yau ai yadda take cikin daular nan aka kaka ta yanke saƙa, kana raɓar ta shi kenan ka yi kuɗi. Oga kenan. Ba damuwa, ya girgiza kai ya tunkaro ta. Tun kafin ya ƙaraso ƙamshin turarenta ya bugi hancin shi. Tsayawa ta yi tana kallon shi tana murmushi. Husna, barka da zuwa. Yauwa Abdul, sannun ka. Kya tsaya a nan? Mu ƙarasa mana mu je mu zauna a waje tunda an bani izinin fita. Kar ka damu. Taku suke ɗaya-ɗaya suka fita. Suna fita ta tunkari motarta. A, ya zaki wajen mota kuma? Eh mana. Cikin mota yau nake so mu shiga muyi fira saboda babu hayaniya. Ta buɗe gidan gaba, shi ma ya buɗe shiga ya zauna. Ta ƙura mai ido tana kallon shi tsawon minti 1. Lafiya yake kallo na ko na canza ne? Abdul, ƙara min kai kyau kai yau. Ko dai ka shafa hoda ne? Ba ki gama hadda jan baki da gazar ba? Shi ya sa ai nai haske. Allah sarki Abdul, ka fiye zolaya sosai. Ni dai ban ce ba. Husna kenan. To ya aka yi? Kenan sai kin zo dai. Wallahi ni na ɗauka wasa kike mun. Wasa kuma? Ba ga yadda na ƙosa gari ya waye ba wallahi tallahi. Abdul, na matsu na ganka. Abdul, don girman Allah ka dawo gidanmu mana, kullum in dinga ganin ka ina jin daɗi. Ba zan taɓa gajiya da kallon ka ba. Ke kin san me ake faɗa kuwa? Na shiga uku, ya za ki ce in dawo gidanku da zama? A'a. Kar ki damu, in Allah ya za mu kasance tare na har abada ai za mu kasance. Husna ta yi murmushi. Wallahi da na fi kowa jin daɗi da farin ciki, da na fi kowa annashuwa da jin daɗi. Allah sarki, zuge jakarta ta ɗauko Samsung Note 8 baƙa, sabuwa fil da kwalinta ta miƙo mai. Ga wannan, ka sa layinka a ciki. Na san zan dinga samun ka, za mu iya awa 10 muna waya ba tare da cajin wayar ya ɗauke ba, domin za ta iya yin kwana 2 da caji. Sabuwar waya ce. Abdul ya ƙura mata ido kawai sai hawaye ya fara fitowa daga idanuwansa. Husna, kar ka ce komai Abdul, godiya za ka yi. Saboda kyauta ce ta fito daga hannuna. In kuma ba ka so na shi kenan. Dama an ce sai ana son ka sannan ake son abin hannunka. Husna, na rasa da wani kalma zan miki godiya. Kin samu farin ciki a cikin rayuwata. Note 8 ce fa. Wayar da ta kai 250,000. A rayuwata ban taɓa riƙe 100,000 tawa ta kaina ba. Sai gashi na mallaki wayar 250,000. Kar ka damu Abdul, so ne ya kawo haka. Ina matuƙar son ka, ina matuƙar ƙaunar ka ta yadda zan iya mallaka maka komai nawa. Ni kaina fa taka ce fa, ko ka manta ne? Abdul ya ɗan duƙar da kai ƙasa kaɗan. Abdul, ina so mu yi wata muhimmiyar magana da kai. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen So kashi na biyu. Masu kallon mu, ku biyo mu a So kashi na uku domin ku ji shin ya za ta kaya tsakanin Abdul da Husna.